Assalamu alaikum.
A'a.
Baba.
Man Ɗayyabu, man Ɗayyabu.
Baba, ina wuni?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Baya azumin?
Lafiya lau.
Ya haƙuri da mu dai baba.
Lafiya lau. Yau kai ne a gidan namu?
Da ai ta haƙuri da mu dai baba.
To.
Wato dama baba, abin da ya kawo ni, na zo ne in roƙi gafara bisa laifin da ne maka.
A'a.
Saboda abin da na lura kamar ka ɗauki tsatsauran mataki a kaina. Dan Allah dan Annabi, mu yara ne baba, kar a biye wani irin abubuwan da za mu dole sai ana haƙuri da mu.
To man Ɗayyabu, me na maka kuma?
Baba.
Ai ba abin da ka mun, ba abin da ka mun.
Baba, wallahi na maka wani abu.
Na ce maka ba abin da ka mun, haba man Ɗayyabu. Eh?
Baba. Kar a biye mu, kar a biye mu, mu yara ne wallahi baba. Ai wannan mataki da aka ɗauka ai sai a samu matsala baba.
To wai yanzu ma tukunan tambaye ka. Wai me yake faruwa ne? Me yake faruwa?
Baba, wallahi dama ba komai bane.
Eh.
Na zauna ne na yi nazari. Tun da na rabu da 'yar wurin ka Kande gab da azumi ɗan nan. To tun da aka shigo azumi baba, sai lokacin kiran sallah yi ma ba za ka je ka kira ba. Kuma ka ga yadda azumin nan yake duka i biyo mu kamar da kokara a wannan zafi da ake a ta duba yadda na faffaɗa baba, ji haɓata.
Ina Ɗayyabu.
Na'am baba.
Ba na son shashanci. Ba na son shashanci. Ko baka ji ba?
Baba, a taimaka a yi haƙuri, shi yasa yanzu ma ne tattaki kaga da ruwana. Kiran sallan nan baba, ƙarfe 6:40 daidai ake kiran sallah. Jiya he da ka gota shi ya kai shida da minti wurin 50. Yanzu gashi 6:39 baba. Dan girman manzon Allah ka tashi yanzu ga ko harama ba kai ba, ka taimaka ka je ka kira sallah. Wallahi kamar zan mutu nake.
Ina Ɗayyabu.
Gani baba.
Yau kowa sai ya ji a jikinsa, ƙarfe 8 zan kira sallah.
8?
8.